Makarantar allo kenan, halin da ake ciki kenan. Ba don dai wanda ta ɗaura ba zai zan san da wannan. Yanzu ba ka zaka da za ka wuce, musamman lokacin zafi, zaka gan su ainihin ga su ga kwatami na wucewa, ga su kuma a gefe guda suna karatu, kuma inda daddare ne zaka ga annan suke kwana. To ne al'amari ya kamata a ce al'umma ta ɗauki ɗawainiyarsu ne. Ya kamata ɗalibin makaranta allo ya zama ɗan gata ne, ya zama ya fi kowa gatanci, domin wannan al'amari da kuke gani ba haka ake karatu da ba. Ainihin salon karatun ya lalace ne saboda al'umma ta ce ba ruwanta da karatun. Amma in a da ne, don nema daga gidan mahaddata na fito. Eh mana, mahaifina mahaddaci ne, kakana mahaddaci ne, uban kakana mahaddaci ne, kuma duk malaman allo ne. To lokacin akwai uban kakana Malam Tajo, wanda yana da makarantar allo, har yana da uwar tuwo. Tuwo ake musu sosai, su san ba su yin bara. In ka ji yunwa, sai dai ka je makaranta a lokaci to ba dai ainihin ɗan makarantar allo ya zo ya ce ko kun ci ko rage ba. Sai dai in ka ji yunwa ka je makarantar allo ka ci to. Abin da ya ko kamata kenan, ya kamata a girmama Alƙur'ani. Ya kamata in yunwa ta kama ka, kai na makarantar Alƙur'ani ka ci ka ƙoshi, ba ainihin sai mai karatun wani ya zo ya ce muku ko ɗan dago dago ko ɗan ƙanzo ba, wanda ka bashi abin da baka da buƙata ba. To wannan al'umma ya kamata su ɗauki ɗawainiyar makarantun nan. Yanzu yadda muke zancen nan da nake, akwai wurare da daman gaske da ake itimami da Alƙur'ani, ake karatu kuma irin wannan namu, amma ba irin yadda muke ba. Al misali, Sudan da Yaman da ma sassa na a Sudan suna da wa'ansu wurare da suke ci musu halwa. Kamar a ƙauye za a je a samu wani wuri, kamar a wani ƙauye guda na karatun Alkur'ani ne, da masallaci da ɗakunan kwanan ɗalibai da sauran, amma ana musu abinci ne, a ba su abinci, ana musu riga ne. Sannan kuma a nan za su zauna su ta karatun su, har ma takan kai ma waɗansu daga cikin ma'aikatan gwamnati wanda ake ce masu civil, kamar wanda ya kai mustawan a ce permanent secretary ne, idan ya samu hutu sai ya je halwa irin wannan, ya kwana kamar 28 yana karatu a wurin, ya ɗebi abin da ya ɗebo ya dawo gida. To yanzu ku gaya mini, wani ma'aikacin gwamnati ne yanzu zai tunanin ya je makarantar allo in ya samu hutu? Ina tambaya.